KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هليلك يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Excellency, muna miki barka da sallah da fatar Allah ya karɓi ibadunmu. A wannan rana ta sallah, wani fata gare ki ga 'yan jama'a jihar Kebbi da kuma Najeriya baki ɗaya?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana al'ummar jihar Kebbi da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, ina yi muna barka da sallah da Allah ya nuna muna wannan rana ta yau safiyar sallah. Al'ummata, ina kira gare ku, especially uwaye mata, da ku ja kunnen 'ya'yanmu, ku kula da tarbiyoyinsu, har dai 'ya'yanmu mata. Kada mu yi sakaci mu bar su su yawaita yawo, suna yawan fita. Kowace uwa ta tabbatar da 'yarta tana kusa da ita, kasancewar wannan zamani da muke ciki. Sannan ina kira gare mu kada mu ba 'ya'yanmu maza motoci su je su ɗora ja suna gudu cikin gari, ana samun matsaloli ga rayuwa, ga murnar sallah kuma a dawo ana kuka. So don haka, don Allah ina kira ga uwayenmu da 'yan uwana mata da uwaye maza da mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Mu sani cewa 'ya'ya haƙƙi ne Ubangiji Allah ya ba mu. To don haka, don Allah mu kula da tarbiyyar su. Kuma ina yi muna murna da Allah ya nuna muna wannan rana ta safiyar sallah. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, ya datar da mu, ya sa mun dace, kuma Allah ya sa muna cikin bayinsa da zai ‘yantawa. Allah ya yafe muna kurakuranmu, kuma Allah ya maimaita muna, ya sa muna da rabon ganin wata shekara da rayuwarmu da kuma lafiyarmu. Allah Ubangiji, wannan mulki da ya ba mai girma gwamna, Allah ya taimake shi, ya yi mishi jagora, ya ƙara ba shi hazaƙa fiye da yadda yake yi, shi mishi jagoranci ga dukkan al'amuransa, kuma ya ba shi ikon cika bururukan da ke cikin zuciyarsa. Kuma muna ƙara godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar jihar Kebbi da irin ƙoƙari da so da ƙauna da suka nuna mana ko da wani lokaci. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah shi maimaita muna, ya sa muna da rabon ganin baɗi. Na gode, ma salam.
Your Excellency, daga ƙarshe, da yake watan Ramadan na koyarwa, yawancin karatuttukan da aka yi ta koyarwa a cikin watan Ramadan shine mu ji tsoron Allah, mu yawaita ibada. Me za ki ce akan wannan ga mutane? Domin yanzu wani an gama watan Ramadan shikenan ya aje ibada. Wani kira za ki ga mutane da cewa kada su ajiye, a ci gaba?
To, da yake kowane mu musulmi ne, kuma kowa ya san meye hukuncin ibada. Mu yi ƙoƙari wannan abu da muka saurara, da yake da yawa mun samu ƙaruwa akan wasu abubuwa, saboda an samu malamai da yawa sun yi faɗakarwa saboda zamantakewar rayuwa. So don Allah ina kira ga al'ummar mu, dukkan abin da muka yi koyi da shi, mu riƙe shi, ya zamana ya zama ga zukatanmu, mu ci gaba da aiki da shi tsakaninmu da Allah, kuma mu ji tsoron Allah, mu kyautata kyautakewar mu tsakaninmu da Ubangijinmu. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya kama muna, ya ba mu sa'a da rabo, kuma shi karɓi ibadunmu. Na gode.
Mun gode, Excellency.
Ni ma na gode.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.